A gaskiya Kamal, shawarar da zan baka, ba zan iya cewa ka haƙura ba, kuma ba zan iya cewa kar ka haƙura ba.
Amma me ya dace na aikata?
Abin da ya dace ka aikata, ka je ka samu Bashir ku fahimci junan ku kai da shi.
Amma ta ya kurma da makaho za su fahimci juna? Shi ya kurumce a santa, ni kuma na makance a santa. Ta ya za mu fahimci juna?
Duk abin da nake gudu bai wuce kar a samu saɓani ba, saboda Bashir matsayi biyu yake da shi a wurinka. Na farko amininka ne sosai, abu na biyu kuma mai gidanka ne. Ka yi tunani akan wani.
Ba za mu samu matsala ba, amma in ta kama mu samu, za mu samu.
To me zai sa mu a samu saɓani?
Tabbas zai iya gaya min magana da ta yi min zafi, ni kuma sai na gaya mai fiye da wadda ya gaya min, confirm, in har ya gaya min.
Kamal, ina da shawarar da nake so za mu yi da kai.
Ina jin ka.
Kamal, a gaskiya Bashir yana da matuƙar amfani a kariyarka. Domin duk fina-finanka hit kashi 2 bisa 3 shi ne ya producing ɗinsu.
Eh, haka ne, amma a halin yanzu na riga da na yi sunan da ba wanda ya isa ya goge sunana daga zuciyar 'yan kallo.
Sai abu ɗaya.
Menene abu ɗaya?
Bashir zai ɗauko wani sabon tauraron ya haskaka shi ta yadda zai shiga zuciyar 'yan kallon da kake ikirari da su. Daga lokacin sun daina kallon ka a tauraro, shi za su kalla.
Iya abin da nake da shi ya ishe ni. Gaskiya ba zan iya bar mai ita ba, saboda ni ma ina son ta, auren ta zan yi. Amma me shawara ka akan haka?
Shawara ta guda ɗaya ce.
Ina jin ka.
Ka samu lokaci ka je ka samu Bashir a ofis. Ka gaya masa kai kana son ta kuma aurar ta za ka yi. Ina da yaƙini zai iya bar maka ita salin alin.
Afina. Barka da wannan lokaci na Buraina.
Barka.
Na biyo ki ne tun daga.
Na san kana bina kuma hakan bai dace ba. Saboda na yi tsammanin wani mugun abu ne.
Haka ne. Amma maganar gaskiya shine tun daga lokacin da Allah ya sa na ganki kuma na saurari muryarki, sai na ji gaba ɗaya ba da sukuni idan ba na zo na ganki ba.
Da kyau, sai an jima.
Dakata mana.
Ina sauri ne, na dawo a gajiye, ina buƙatar hutawa.
Haka ne. To amma yanzu yaushe ya kamata in dawo kenan?
Ba ni da lokaci a satin nan, ayyuka sun yawa.
To, duk da haka dai na samu wata lambar wanda ina yawan kira bana samu. Me zai hana ki taimaka ki dan bani lambar ki wanda zan riƙa samu ki? Saboda ina buƙatar mu dan yi magana ko da a waya ne.
Shikenan, kawo in saka maka.
Okay. Waya tana mota. Dan bani minti kaɗan barin ɗauko.
Yawwa. To bari in je ni. Sai gobe kenan ko?
Ya na ga za ka fita.
Gidan Safina zan je. Ko da a ce ban ganta ba, na ga ƙofar gidan ma kaɗai. Ni a hakan ma ya wadatar da ni.
Aminu, wannan abin da kake fa ba shine zai baka nasara ba.
Na sani, amma kuma shine nake tunanin zai sa na ji sanyi a cikin zuciyata. Ko kuwa?
Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode ƙawata. Sai gobe.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi
Iska na wahal da mai kayan kara.
ba ƙaddamarwa ba.
Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba.
Na gode. A dakata mana. Ai, ina so kuma ki dan faɗa min abu mai daɗi.
Kamar me kenan?
Misali kamar ki ce ina son ka?
Ai gashi ka faɗa.
Ba zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai
Dakata!
Malam, me ya faru?
Me ya kaka ƙofar gidan nan?
Na zo gurin Safina ne.
Gurin Safina? Me ya kaka gurinta?
Na zo gurinta ina son ta ne kuma da aure.
Dakata!
Na dakata.
Ina so in gaya maka. Wannan ya zama karo na ƙarshe da za ka ƙara zuwa gurin Safina. Ka ji na gaya ma.
Amma a matsayinka nawa?
A matsayina na wanda yake da iko da ita.
To, duk da ban san irin ikon da kake da ita ba, amma ina ganin bai kamata ka dakatar ni daga zuwa gurinta kuma in saurare ka lokaci guda ba.
Good. Ni ne Aminu Sale, wanda zai auri Safina.
Wato kai da irin ikon da kake da shi kenan? Shi ne kake so kuma ka hana ni zuwa gurinta